A kai, ai ita jihar Zamfara murna saki samun Honorable Yazid Dan Fulani babban nasara ce. Allah ya sallame ku Zamfarawa, saboda ba dan bawan Allah dan ba, billahi allazi ka ga mana duri gudan mu sai an sha mana su.
Shi kenan. Wato haka ne. Ni abin
Kuma shi ne mutumin da ke son Matawalle irin so na gaskiya da gaskiya.
Wato al'umma, abin da nake so ku sani, wannan bawan Allah da ake magana, Honorable Yazid Shehu Dan Fulani, billahi lazi mutum ne wanda yake son ku da gaske. Ku kan ku so shi, ku martaba shi, ku girmama shi, ku ba shi support ku kai. Idan mutumin nan ya zama, wallahi kun zama. Don haka ku so shi tunda yana son ko ya kace.
Ni yanzu na kalubalanci duk wani ɗan jihar Zamfara, ka nuna mun gwaninka wanda al'umma suka tabbatar cewa da gaske yake kishin al'umma, yake tausaya masu. Kai duk jihar Zamfara iskan ga mai kaɗa mutum dai matashi ba a taɓa samun irin Honorable Yazid ba, yanda yake taimakon al'umma da jinƙansu. Yau da an ce ga wasu can marayu ne, ga wasu can sun rasa abin da za su ci, ga wasu can ba su da jari, ga wasu can cikin halin ƙaƙanikayi, ga matashi yana so ya ginu, billahi allazi la ilaha illa huwa ba a taɓa samun mutumin da zai zumut jikin shi na rawa ya ce sai ya taimaki mutum hankalin shi ya kwanta ba sai Honorable Yazid. Matasa shaida ne, ka je ka ga yanzu cikin garin Gusau yadda aka ɗauki matasa, harkar POS haka ya buɗa masu, masu niƙan kayan miya haka aka saya musu injin, marayu haka aka gina masu gidaje. Mutumin nan da ya ji an ce ga fitina can, wani na cikin lalura, wallahi sai ya taimake shi. Magana ka ce wai ɗan ɓangaren adawa kake ko kuma ɗan fatin da yake APC, shi taimako kawai zai taimake ka ne, Allah yake yi mawa, Allah ya biya shi. To don haka mu yanzu fatan mu Allah shi kai mu ranar da za a mai da biki 2027 ta zo, jama'a ku fito kwai da kwarkwata ku kai Ubangiji da kanshi. Idan mun masha sallah yana ba mu lada, idan ya baka ya ce ka gode mashi. To mutumin nan ya muna ƙoƙari, ya taimake mu, menene mai mashi addu'a. Idan lokaci ya mu fito mu zaɓe shi, domin mun tabbatar cewa idan ya zamo, na rantsi da Allah za a ji daɗi, zai taimaki al'umma. Saboda hujja ta ko da iska ya zuwa suka ba na rawa tun kafin ya zama Senate Zamfara Central, tun kafin ya hau wannan kujera ta Zamfara Central.
Ni kai na shi zan Don haka da masoya da ma makiya ya kamata ku yi dogon lissafi ku fahimci mai son.
Yawa.
Ni dai abin da nake sanar da ku, ina da yaƙini akan kai ka sani cewa Honorable Yazid Dan Fulani samun shi a wannan jihar babban nasara ce.
To jama'a dai suna ganin ka.
To ina faɗuwa ga wanda iso ka kaso shi.
A'a, dan haka mu muna tare da shi 100%. Fatan mu idan lokaci yayi jama'a su fito su ba shi support, a ƙwarara mashi tun daga wannan matakin kai har ya kai matsayin shugaban ƙasa. Mu muna tare da shi saboda matashi ne mai jini a jika wanda yake son al'umma da gaske. To A yau.
To billahi allazi Cikin zuciyata tausayi yake bani.
Yawwa.
Shi in bai taimaki al'umma ba sai kaga duka ya
To ka fahimta. Madalla. A ai ka fa rabbuka kan ya kafi aka ce ka waki fatun.
Wab sai ka gan shi da karsashi.
A to maka larabci lalal bubelar kabin yara. Yawwa. Ka duba ga yadda yake yi ma Matawalle, irin yake tare mai duk wata da faɗan da Honorable Yazid Dan Fulani yake tare ma Matawalle.
Ban san wannan ba, ai kai ma
Wallahi da a ce Matawalle zai san adadin taron aradu da Honorable Yazid yake mashi, billahi allazi sai ya fasa kuka. Saboda Honorable Yazid taimako kai da ka zo ka ce kai Matawalle ya maka kaza, kana son ka ga Matawalle, Matawalle kake so ya maka kaza, na rantse maka da Allah sai inda ƙarfin Honorable Yazid ya ƙare.
Yawwa.
Sai ya taimake ka, komi girman ka, komi babbar riga ka, shi ya dai taimako. To don haka wannan babban nasara ce, kuma shi ya nuna masoyin Matawalle ne na gaske. A mu muna tare da Honorable Yazid har Allah ya naɗe ƙasa ta. Ai mu yan amana shi ne ai.